Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da yawa ga Sheikh Ahmad Isa Jaja, ga Sheikhul Hadi, ga Sheikh Burhan Hujja. Kafin na kai abin magana zuwa ga Sheikh Ahmad Jaja, shine bisa wadda zai ba mu karatu a wannan su ji a shugaban Shari'a Commission dangane da wannan zama da kuma abin da ya ƙunshi wannan zama, domin ku fahimci cewa al'amarin ba wai kamar yadda su 'yan uwansa suka taru suna son su taimaka masa akan al'amarin ba, al'amarin ba haka yake ba. Al'amari ne na cin amana. An zauna da Izala 1, Izala 2 da Salafiya duka, kuma da manya-manyan limaman aka zauna, suka karfafi wannan tafiya, suka ce lallai lallai a kalubalance shi akan wannan magana, sakin baki ne ga manzon Allah. Amma daga baya sai suka zo suka tsame kansu, sai suka zo suna ce sai dai a kira shi a masa nasiha. To a lokacin da suke ce sai dai a kira shi a masa nasiha, sai kuma sai muka ga suna ƙarfafa shi ta gefe, suna ƙarfafa shi ta gefe, sai ma suka ɗauki maudu'in gaba ɗaya suka canja, suka ce ba da kariya ne matauhidi. Ba magana ne na ɗariƙa da Izala ba wannan, ba magana ne na istigasa ko isti'ana ba wannan, duk da yana cikin wannan babin. Amma tuntuni tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala ko Salafiya da Wahabiyya da akwai saɓani dangane da istigasa, amma tun lokacin da Ibnu Taimiyya ya bayyana, don Ibnu Taimiyya shine ya fara har zuwa yau ba a samu wanda ya yi irin wannan saboda bakan akan manzon Allah ba sai shi ya yi wannan magana. To a taƙaice ina son na saka mana maganan shi Malam Mustapha Baba Ilela, wanda shine
Bata kwanta musu ba wannan junan ga irin ajinta ajin shi a babin tauhidi. Wannan su koki-koki yayi yawa, a kawo kuka, a kai kuka sama, a kawo mana koki-koki. Wannan shine sababu ya zama wajibi da mu yi wannan zama din. Amma kafin mu yi zaman, sai da muka zauna da su malaman su gaya mana tsakanin menene matsayin ita wannan jumla din. Su suka ba mu matsayin wannan jumla ne, muka furta matsayin wannan jumla ba, malaman ne suka ba mu matsayin wannan jumla, suka ba mu shawari, kuma tare da su muka tsara muka shirya abin da ya kamata a yi. Na masu kallon da sauraron mu ciki da wajen garin jihar Bauchi, mun ɗauki mataki wanda ya zama wajibi mu sanar da al'umma halin da ake ciki bisa ga sanarwa da aka yi, wadda da akan yau za mu yi zama tsakanin Malam Idris Abdulaziz da ke Dutsen Tanshi akan ƙadiyya na furuci da zai yi lokacin da yake bayanai a cikin tafsirinsa da ya gabatar ranar Juma'a. Akwai kalmomi da ya faɗa wadda jumlan ƙarshe ya ɗauki hankalin al'umma, shi bayan da ya kore batun istigasa, isti'ana, wanda ba shi ne muhallin da muke magana a kai ba. Jumlan ƙarshe na kiyaye da muka yi, sai muka kirawo malamai na addinin Musulunci da jiha na dukkanin ɓangarorin nan, muka yi zama da su dukkanin ɓangarorin addinin Musulunci. Muka yi zama da malaman ɓangaren fada a lokaci guda, muka haɗa su da ɓangaren Jama'atu Izalatul Bid'a, sallama ɗaya da sallama biyu fada, muka tattauna wannan ƙadiyan da ya daga jijiyan wuya, menene matsayin furta wannan jumla ɗin. Duka malaman nan suka fitar da matsaya akan wannan jumla, wanda suka ce lallai jumla ce wacce take suka kawo aibinta da cewa bai dace a ce an faɗe ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan ya sa muka ce to saboda koke-koke ya yawa, an ɗaga jijiyan wuya, ya zama wajibi mu gayyato Malam Idris Abdulaziz domin ya zo ya yi bayani. Bayaninsa ko dai ya gamsar da jama'a fahimci ba rage darajar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne, Bayani ya gamsar da mutane, ko kuma cikin tattaunawa da su da malamai an karar da shi matsayinsa na musulmi ya fahimci cewa wannan kalmar na bukatan gyara ko wani abu mai kama da haka. Ba zama ne za a yi na tsiye ba, ba zama ne na tozartawa ba. Ko isti'ana ko tawassuli ba. Wannan wani abu ne wanda shike muhallin niza'i. Wancan jumla ce wacce take malamai da dama, kowane musulmi wannan jumlan ta shafe shi. Mai istigasa akwai mu'ayyidun, akwai mu'aridu, akwai wanda suke za a yi istigasa ko ba ma da annabi ba, da wani waliyi ko sali, akwai kuma wanda suke ganin san ba daidai ba ne, laifi ne, wani ma har aka kai ga ainihin shirka. Wani muka ayyana akan da ayi akan yau ɗin nan, amma Allah cikin ikonsa ba mu samu daman aiwatarwa yau ba, muka daga tun aji muka sanar da dagawa saboda dalilai da dama. Dalilan ba su wuce cewa abin da za ka gabatar wanda ba kai kaɗai za ka gabatar ba, kana buƙatar shirin kowa, kana buƙatar mun shirya, mun tanadi ta inda za a yi taron da abubuwan da wurin taron yake buƙata da malaman da za a yi ainihin zama da su, malaman da suke masana kuma ƙwararru su da ƙoƙarin kwatanta adalci da gaskiya a cikin zantuttukansu.
To alhamdulillah, wannan shine jawabin mai girma shugaban shari'a na jihar Bauchi, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri.
Kowa ya ji? Shari'a Commission.
Wannan abin da ya yi jarumta ne da kuma nuna kishin Annabi Muhammad. Kun ji duk yadda kadiyar take, an zauna da Izala dukkanin bangarori, sun yarda da cewa wannan mutum ya yi ɓatanci, sun yarda da cewa a kira shi a zo a nuna masa illan wannan magana, ko ya janye ko a nuna masa illan magana. Wallaga sun ba da wakili, bakin kowar sun ba da wakili, amma daga ƙarshe me zai faru? Ɗanmu ne, ɗan uwanmu ne, ɗan ƙungiyanmu ne, tare da shi muka yi karatu. Duk da abin da ya faru na ciye-ciye da cin zarafi da wulaƙanta ƙungiyar da tozarta ƙungiyar, a'a, sun ji sun gani shilla shi tagwabi. Ba su ɗauki izina daga abin da ya faru a garin Kano na yadda aka haɗa kai domin daƙile makamancin wannan fitinan ba. Ashe haɗin kan da suka bayar a Kano, sun bayar ne don ba ɗansu ba ne, sun bayar ne don ba ɗan uwansu ba ne, sun bayar ne domin buƙatan da suke so su biya na ganin bayansa akan wani abin da yake tsakaninsu, ba don ba da kariya wa manzon Allah ba. To abu ya bayyana a fili, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya. Na saka wannan ne ta iya ha uzunun wa'iya, wanda suke yada cewa wai 'yan ɗariƙa ne suka shirya wannan abin, wallahi ba 'yan ɗariƙa ba ne. Amma wannan falala ne gare mu, mun gode ma Allah. Dama an san annabi namu ne, duk yanda aka ji da a ba da kariya ma annabi kan ai dole a ce 'yan ɗariƙa ne. Don haka wannan mu abin yabo ne a gurinmu, amma abu ne wanda mahukunta suka shirya, kuma an shirya tare da haɗakan dukkanin ƙungiyoyi, amma su suka zo suka tsama jiki suka yi ta maganganu a gefe domin su ba da kariya ma ɗan uwansu. Addinin musulunci kuma babu ruwansa da asabiya ko ta'assubanci akan abin da ya shafi tabbatar da gaskiya. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ko ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ko ya ayyuha amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum, ko da akan kanku ne in gaskiya ta zo faɗi, awil walidaini wal aqrabina, ko da akan iyaye ne ko makusanta, ka faɗi gaskiya. Amma sun gaza faɗan gaskiya, sun gaza ba da kariya wa manzon Allah. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana. A yanzu kai tsaye za mu tafi gurin uban gayya a Sheikh Ahmad Isa Aljaji sahibul hujjaj, ya zo ya yi mana tsokaci akan wannan al'amari. Za mu koma ba da minti goma goma sabila da lokaci insha Allah. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Muhammadur Rasulullah ila akhir al-aya. Wannan jumla mubtada da khabar, Allah ya faɗe ta ne saboda kishi akan Annabi Muhammadu. Yace da na gaya muku na ce bana ne. Sai na Umar hankalinsa ya tashi, ya je wajen sai na Abubakar ya ce kai kai a hankali, manzan Allah ne ba da ya gaya mana ya ce bana. Ya ce Umaru, Umaru ya ce sai na Abubakar kafi ƙarfi na. A ƙarshe me ya faru? Da aka bi takardar yarjejeniya suka kawo sharuɗa na zalunci, ba za a shigo ba sai shekara 10, wanda kama na Badar a sako musu, sannan sun kama mutane ba za su bayar ba. Haka ne jama'a? Sai na Umar baya su. Ƙarshe dai Wallahi suka ce sun san Muhammad ibn Abdullah, haka ne ko? Mai annabi ya ce a goge. Sai na Umar ya ce da a goge Rasulullahi gwadda a goge rayuwarsa. Umaru goge, ya ce Aliyu ya gaza, Abubakar goge, duk sahabbai 400,000 kowa ya ce da a goge Rasulullahi gwadda a goge rayuwa ta sa. Annabi ya ce dan annabi nabiyun ne ummiyun, baya rubutu baya karatu, ya fi ƙarfin rubutu da karatu, sai dai rubutu da karatu a wajensa. Ya ce ina wajen aka rubuta Rasulullah, ya sa tawada da alƙalami ya goge iya rubutun da yake nan a tarihi. To mun ji me dalili, ransu ya ɓaci, sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce in ba su yadda kai Rasulullahi ba, ni na yadda kai Rasulullahi. Idan ne mai wulaƙanta mai daraja bai yadda Annabi Muhammadu ana iya cin albarkacinsa kuma da amfani ba, Allah ya yadda, annabin ya yadda, duniya ta yarda. Idan wannan bai gane ba, abin mamaki da farko zai magana kan 'yan izala. Jiya yani emergency meeting suka ce kai babba abin da suka fasa, idan suka ce sun tabbata in an yi zaman nan wallahi tallahi zai kai ƙasa. Suka rantse tsakanin da ce in an yi zaman nan wallahi ba zai iya kare wannan magana ba. Da shi an kada aƙidan su kenan, aƙidan zagin Muhammadun Rasulullahi. Wani shaidani mai kula da littibin sunan ya fito ya ce to yanzu in muka yadda ba mu je muka je ƙasa, 'yan ɗariƙa suna saman mu kenan, ba su dubi girman Annabi Muhammadu ba. Ai da albarka in ji su mai fitsari mukarraman mu'azzamuna mukarramuna inda Allah. Wallahi Allah ya ga dama, akwai hikima ta Allah. Insha Allah sai sun yi nadama. Suka ce sun fasa, wato baka a waje. Wai wannan shine manufan, wallahi manufar kenan. Sun zantse da Allah suka ce an yi zaman nan wallahi ba zai kare wannan kalmar ba. Sai suka koma ai ba roƙon manzan Allah lukat haka ya faɗa wurin maganar roƙon manzan ‘'yan ɗariƙu. Wayannan waliyan Allah ba su ma kai sahabbai daraja ba, haka ne? Sahabbai ba su kai annabawa daraja ba, haka ne? Annabawa ba su kai manzanni daraja ba, haka ne? Manzanni ba su kai ulul azmi ba, haka ne? Ulul azmi da halittu ka'ina. Idan.
Abdullahi Jebu. Me ya ce? Ya ce annabi a gaya musu wannan magana, ina son gaya musu ne, aboki na ne, wane ne, to bai kai ɗa mahaifi ba. Ɗa da mahaifi, ɗansa ya zo ya ce, uban yana dawowa. Inan nan Dutsen Tanshi. Wallahi ba za ka shiga gida ba yau. Tun da ka ce manzan ya ce ku je in kuka samu ya kashe shi. In kuma ya kashe ka ce ni annabi Muhammadu ya yi haƙuri ya shiga gida. Ya zo aka ce aka same shi ya tsaya ga takobi ya ce kana tsallaka layin nan zan kashe ka wallahi. Abin da za mu nanata shine kowa ya sani muƙabala tana nan ba gudu. Da ba shi kaɗai zai don shi maganar. Bai kamata mu saurari wani ba tsakani da Allah. Da shi aka murƙusa shi. Cin nasan kuturu, yaro ya ji yunwa ya sami biskit mai laushi, bayan an gama to idan wani ya ce ni ma kalmar da bai faɗi kalmar ba, in wani yana so shi ma sai ya mai an gane. Shawar da niyya annabi gudumawansa ne ya sa aka turo annabawa. Manzanni gudumawa ne ma dukkan bawa wa manzanni, har tsinannen Dutsen Tanshi in ya isa ai garin da aka sami uwarsa a gwaran ya zagi Dan Fodiyo, ai Yaƙubun Bauchi almajirin Mala Ishaqa ne. Mala Ishaqa da Yaƙubu suka je almajirin Dan Fodiyo, guduma Dan Fodiyo ne aka ba garin Bauchi da guduma Dan Fodiyo ya yaƙe su. Yaƙubu suka dama guzawa ne, suka dawo musulmi gudumawan Dan Fodiyo ba ma na Annabi Muhammadun ba. In bai da guduma manzo Allah gudumawa ne, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar haji, ya bar dukkan ibada, don gudumawar manzo Allah ne aka san akwai Allah. Annabi ne ka guduma aka san akwai sallah. Yanzu dai ba dama ka ce Allah ne ce ka yi sallah, sai dai ka ce annabi ya ce Allah ya ce a yi sallah. To kasancewa annabi a cikinmu shine babbar gudumawa mu, shine Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasul. Almannu kyautar da baka manta ba sama ita sai da haka jama'a akwai bayan Allah muna nan muƙabala ba gudu, kuma ƙur'ani da hadisi za a yi hadisan manzan Allah. Idan bai ji Ashaq Abul Fatih At-Tijjani ba, bai ji Imam Man Nasiru ba, to shi a wurinsa a yi ma shi zai iya zama. Kun san me yake kirudinsa? Shekaru sama da 20 da aka kira iyayenmu dattawa bayin Allah wanda suka shirya zaman da yake magoya bayansa ne munafukai, sai suka gayyato dattawa wanda su irin wannan shegantaka ba su sani ba, ya dinga musu rashin kunya, yana musu feki. Sai ya tunanin abin da yake faruwa da yanzu ma shi zai faru. Sai ya tsara abun zauna
minti kaza
an baka gama iya haukan ya an baka minti 10 duk za ka faɗa kare wannan kalmar. In ya gama shan ma Nasiru wa man Junaidu kuma Abul Fatih, kai ma ga minti 10 ƙalubalanci wannan magana. Makallahu ka ja hadisi wurin hadisin nan ka ce kaza kaza, a ɗan gyaggyara wasali. Abin da yake tsoro kenan. Sannan fassarar nan ba haka, kalman dai daga maddanta ba haka take ba. Nan ba masallacin kamar ya karɓar kallon ka yi haƙuri bisa girmamawa, ba haka ke kanta kaza zaka ce kaza zaka ce. Abin da yake tsoro kenan. Ni na rantse da Allah in zai littafin da ba wasalin inji a bashi ba wasali, to za ga yana gumi wallahi, in baka duwa masa masa yayi zawayi. Wannan abin da ba kenan na ba sun yadda jaki ne a Qur'ani, sun yadda jaki ne a Larabci, sun yadda jaki ne a hadisi, to yana addini kuma. To wannan shi ke shakka. Tsarawa za a yi ba hayaniya ba.
Amma nasu dan wasu dan Boko Haram kan tsaya tsaya Muhammadu Yusuf ban yadda ba, ana ta hayaniya, ba haka za a yi ba. An wuce wannan muƙabalar. Zauna a cikin maganan ka kace kaza to kazan. Allah ta'ala ya taimake mu. Muƙabala tana nan ba gudu. Wallahi malaman ba wanda zai zo wurin, sai dai kallo, su zama observers, supervisors, alfattishu ne ba ruwansu. Wanni da ko ina a nan ɗin ma mu dai dan Allah dan Annabi Muhammadu, gwamnati a shirya muƙabalan nan nan gaba kaɗan sai an yi ta, dan kare ɗauka wala ya fara jin daɗi yana shi kaɗai za a fara a nuno shi, shi ma ba shi tsumman share gumi. Allah kai mu ranan, Allah kai mu ranan, albarka ne Muhammadu. Allah sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, wannan shine soyayyan annabi, wannan shine tafarkin magabata na ƙwarai, tafarkin da za a koya ka son annabi da girmama annabi da kuma biyayya ma annabi. Alhamdulillahi, mu dai duk alamu ya nuna cewa mu ne muke kare manzan Allah. Muna neman albarkan annabi ko ba mu nema? Muna neman cetonsa ko ba mu nema? Muna neman ya shayar da mu alkausara ko ba mu nema? Muna sa mu cikin masoyansa ko ba mu nema? Muna neman Allah ya mana dan shi ba mu nema? Allah ka mana dan ta hannun annabi kiyama. Nasiru. Ga Malam Ahmad dina, ga Malam dina, ga Malam Dina, ga Shehu Burhanu na, ga
Ranar kiyama manzo Allah sallam ya fa sannan kuma dubi sauran waɗannan Allah ya sa annabi ya dubi
Ba isari. Ba isari.
A wannan gurin ba isari.
A san annabi ba a noke-noke. Ina na annabi kawai ka fito kar ka yi tawadu ka ce gani. Wanda kuma suka ce ba su neman taimakon ka ceto kenan. Tunda ceton nan da da a yi ranar alkiyama dandazo ne fa da a yi haka ya zo cikin duk hadisan nan, kuma hadisi ce shi ta hanyar zai kai hali a ce a jefa a nemi ɗauki, sai a zo gurin Adam aka ce fastaka su bi Adam, sai suka zo suka nemi taimakon Annabi Adam. Annabi Adam ya ce ni Ubangiji ya yi fishin da bai taba fushi irinsa ba, na ci ɗan itace, ku je gurin Annabi Nuhu. Su je gurin Nuhu. Annabi Nuhu ya ce ni na yi addu'a Allah ya halakar da al'umma na da tufana, ba zan tunkari Allah ba, ku je gurin Ibrahimu. A zo gurin Ibrahimu ya ce ni ban isa na tunkari Allah ba, akwai abubuwan da na yi guda uku, saboda su ba zan je gun Allah ba, ku je gurin Musa. A zo gun Musa ya ce ni ba zan tunkari Allah ba saboda na kashe Bakifti, ku je gurin Isa. A zo gurin Isa ya ce ban isa ba, ku je gaba. A zo gurin Annabi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Annabi sun kuyar da kansa dai, bai ma daga hannu ya ce ceton ba, sun kuyar da kansa kawai dai. Fushin da Allah ya yi na shekaru milamilan nan har ya sun ce saboda annabi a zuciyansa ya ji kudurin zai hau ba. Dan barkono yana ce bai neman taimakon annabi, to ai baka cancanci ka shiga cikin jama'an annabi. Wannan mimbari naka ne, ka zazzago mana bayanai na kariya ga manzon Allah. Kuma taken jawaban nan da kowa da kowa ya yi shine muƙabala ba gudu tana nan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، جماعة، السلام الله. Za mu iya cewa tsaban farin ciki ba mu san me za mu faɗa ba a yau, saboda wannan zakunan musulunci wanda suke tsaye akan kafansu domin kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce alhamdulillah. Jama'a, abinda zan faɗa bayi da yawa, amma zan yi taliki ɗaya a cikin waɗannan maganganu da malamai suka faɗa. Abu na farko, jama'a ku sani, tun zamanin manzon Allah, jama'an da suke gaban manzon Allah mutum, wallahi wallahi ba wanda zai ce yau musulmi zai iya buɗe baki ya ce baya neman albarkan manzon Allah. Idan da kafiri ma wanda yake cikin coci ya faɗi wannan, da tuni an tada tarzoma an kashe shi. Don haka jama'a, mu san a ina muke, sai mu gode ma Allah, kowa ya ce alhamdulillah. Abu na biyu, wani abu ya ban dariya jiya. Abin da ya ban dariya, kai ne kace ba ka san taimakon annabi, sai ka nemo ƙattin banza wanda ba su iya komai ba, jahilai, wani ma ko Hausa bai iya taimako. Sharan kasuwa. Wani mutumi na daga Ingila ya min WhatsApp, ya ce wai da Allah ya san a cikin tafiyarmu muna da organizing na jama'a yadda za a yi muƙabala. Me yasa waɗannan mutanen da suka ce sun zo Bauchi suna son a yi muƙabala ba za a tare su ba? Na ce a baka san mu ba sai ta hanyar muƙabala. In ka ji ana gudun muƙabala, to ba mu ba ne. Ka tambayi tarihi ka ji. Kun ga zakin faira nan? Na rantse da Allah, tun shekara 20, ku tambayi labarin mutanen Jahu. Bari ma in ba ku ɗan ƙaramin kissa kafin ƙarisa wancan jawabi. Wani mutum a lokacin muna haya Islam, sai ya zo ya addabe mu yana son a yi muƙa. Zaki faira ya zo ya ce min mu je mu same shi. Da muka je muka fara muƙabala, sai muna da ɗalibai, shi ma yana da ɗalibai, yana zuwa anguwanmu, shi zakin faira kenan. Da muka je aka zauna, kafin a fara muƙabala sai aka dinka fito da littattafai, aka dinka fito da littattafai, aka dinka fito da littattafai. Sai ɗaya ɗalibi na ce, aka makalla ƙarya yake, bai san kawai a ciki ba. Wallahi da aka zo aka fara muƙabala, sai zakin faida ya fito masa da laptop, ya ɗauko Maktaba Shamila, yana ɗauko, sai ce ban yi imani da ita ba, ban yadda da. Aka ce Maktaba Shamila Madina baka yadda da ita ba? Ce ban yadda ba. To akwai wani muƙabalar da muka yi a nan Jaja, ga Sheikh Ahmad Jaja da sauran mutane. Wallahi da aka je na Salatul Fatihi da waye da tawassuli, dan izala da ya ji jiki ya ji duka, sai ya ce jama'a kunna min fanka mana, a kunna fanka, kar ku manta ba mu gaya wa 'yan sanda ba, ba mu gaya wa sojoji ba. Allah ya ji kan Malam Usman naka, Allah ya ji kan Malam Usman. Ya ce min akar makallahu, wallahi yau ba ɗan izalan da zai fita gidan nan sai ya gaya mana ina ka samo izala. Na rantse da Allah lokacin tausayinsu na ji. Ga Sheikh Ahmad Jaja ya ce dole sai an kawo. Suna cewa wallahi zafi zai kashe mu, wallahi zafi zai kashe mu. To yanzu misali wa'annan na jiya da na auna su, kun san mu a nan ba ku san su waye muke zaune da su a nan ba. Duk duniya yanzu ta mai da hankali a Bauchi saboda mutane ne masu tsada. Allah ya ƙara wa shehunmu daraja, Maulana Dahiru Usman Bauchi. Abinda suke faɗa an ƙyanƙyashe, an ƙyanƙyashe sai me? Saboda haka ƙyanƙyashewan gashi, muna da na sama, muna da na ƙasa, muna da fire for fire, muna da kuma silmiyuna. Duka idan muƙabala ta zo mun san kowa da inda za a Shi da irin rankin sa maka. Abin da ya sa wa'annan wawayen ba mu yi magana a kansu ba saboda abu biyu ne ko abu ɗaya. Amma in muƙabala ne, mu ba sabbin muƙabala ba ne, kowa ya sani. Abin da muke son mu isar musu da sako shine wanda fa ka gayyato jiya, jahili number one a arewacin Najeriya, Dr. Jaki ne. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
A cikinsu.
A cikinsu wanda suka zo ne. To yanzu in tambaya, har in tambaya yanzu, wanda ɗan uwansa ya ce in ana neman jahili number one a neme shi, ya kamata mu je mu bata lokaci a kansa? Ba dai ya taba janibin manzon Allah ba, ya isa mu zauna da shi? Wallahi ba za mu ɗauko Shehu Junaidu ko Shehu Abul Fatai ko Shehu Nasiru ko Shehu Ahmad Jaja ko Shehu Burhanu mu bata masa lokaci akan wannan ba. To amma tun da janibin annabi ne, shi Dr. Jakin in ya isa ya zo a zauna da shi. Number one kenan. Number two, shi wa wanda ya ce ma wannan jahili number one, shi kuma Dr. Jaki ya ce masa in ana neman wawa a Najeriya shine wawan kowa. To za mu zauna da tantirin jahili ko kuma za mu zauna da wawa? Shi kuma mai makogoro a Mai gema makogoro, shi wannan dan fari ne, bayi da hankali.
Mai gemu amma.
Daga ka gan shi ka san yana buƙatar a mai orientation. Duk yadda aka yi wannan bai yi islamiyya ba, don haka bai isa, bai kai matakin da za mu ce.
Ka turo mun hotonsa ya gudu a Azhar, ya je Azhar ya ji ba zai iya.
To kaji dama ashe gujejje ne a makaranta, makoransa aka yi. To da haka shi wannan wallahi ni ina ganin sa akwai randa Zaki Faida ya masa wani raddi, wallahi da kallon sa har tausayi yake bani wallahi. To saboda haka waɗannan muna gaya wa duniya, na rantse da Allah babu ɗan izala a doron ƙasan da muke tsoron a yi muƙabala da shi. Kuma wallahi wallahi duk tsarin da ka sani na muƙabala muna da ita, mun yi ta an gani, kuma idan za a yi ta muna shirye ko a ina ne, amma za a yi ta ne bisa tsari kowane lokaci. Kar wani wawa ya zo gari ya ce ai na zo garin su ma, yana can a gindin dutse, ya san a inda muke, ya san helkwatan da muke. In gaskiya ne ai zai zo helkwatan da muke, ko ya turo takarda ya rubuta ya kawo. Ya isa a zauna da shi, za a zauna da shi. Don haka wa'annan wawaye, ɗaya sunansa Jaki, ɗaya sunansa jahili, ɗaya kuma sunansa wawa, ɗaya kuma ɗan fari ne, dama bai da hankali. Saboda haka wayannan dukkan su gaba ɗaya mun sa su a cikin rami, ba su a yi zama da su ba. Saboda haka abu na ƙarshe kusa da na ƙarshe, ina miƙa godiya kamar yadda Shehu Junaidu ya faɗa zuwa ga Shari'a Commission. Mustapha Baba Ilela, dole mu gode masa saboda tsayuwan da ya yi kuma ya faɗi. Na kasa kunne da in ji ma ko sun barbare shi. Allah da ikonsa kuma Allah ya bashi istikama, ya faɗi gaskiya, ya ce kuma wannan maganan da Dr. Jaki ya faɗa ba ta buƙatan tawili. Saboda haka wannan duk malamai kuma bai faɗe ta ba sai da yardan su wa'annan da kuma fahimtar malamai. Don haka muna masa godiya. Abu na gaba shine gwamnan Bauchi. Gwamnan Bauchi, Allah ya saka masa da alheri, amma akwai sauran aiki. Sauran aiki shine Dr. Jaki ya ce ba zai zarce ba, haka ne? Kuma masoya Allah, masoya manzan Allah suka tsaya suka ce sai ya zarce, ya zarce. To dole dama an ce democracy, majority carry the vote. Al'umma manzan Allah, masoya annabi su ne majority a jihar Bauchi. Masoya annabi ne, haramun ne a ɓata musu rai kuma gwamnati ta noƙi. In an yi haka an yi zalunci. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamna da dukkan wanda na ga wani ba ƙauye ɗan Desina yana kai masa hari cewa a yi wannan saboda siyasa ne, ko wane ne, ko wane ne, ko wane ne. Wannan kar ya razana shi, ya tsaya akan istiƙamarsa. In ya tsaya ba daga nan har shugaban ƙasa, kai har shugaban majalisar ɗinkin duniya wallahi zai je inda ya kare manzan Allah. Saboda haka muna kiransa da babban murya ya tsaya tsayuwan daka, ba son zuciya a cikin wannan magana. Kuma ga hujja, 'yan izala sun ji kunya, kowa ya faɗa.
Kuma na gaya wa Shehu Nasiru jiya, na ce izalan farko da na ƙarshe da na duniya da na lahira, Allah ya tsine mata albarka. Allah ya nuna musu tozarcinsu a duniya da lahira. Saboda abin ya ban mamaki, na ji kafin na tashi za tafi masallacin juma'a in je kuduba, sai na ji sifika tana suna cewa mutum kowaye manzan Allah ba za a haɗa shi da Allah ba, ba za a yi kaza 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 ba. Suna gaya wa annabi baƙaƙen maganganu saboda wai su wanke tauhidin Ibn Taymiya. To saboda haka wannan halaka ce, wannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Kuma wallahi sun ji kunya kuma sun ji tsoro, saboda Dr. Jaki ya musu wani tarnaki, ya musu wani dabara ta nuna musu cewa zai musu barazana. Saboda haka su kuma suka je alkufuru millawa ne, suka zo suka haɗu suka ce suna goyon bayansa. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan shine yake nuna maka izina dan Allah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Za mu isa zuwa ga alhujjatul baliga. Wannan majalisar da kake gani ita ce majalisar ɗinke ɓarakan wahabiya na duniya gaba ɗaya. Na duniya gaba ɗaya, kai har da na lahira. Wallahi in a lahira ana muƙabala sai mun yi da su, kuma sai mun yi nusra wa manzan Allah. Ba gudu ba ja da baya, abu ne mai sauƙi. Wannan majalisar ita ta haɗa zama na dandazon raddi tun kafin ma wani basalafe ya san dai iya tsayuwa a gaban Abdul Jabbar ya nuna masa yatsa. Babu wani basalafan da ya nuna ma Abdul Jabbar yatsa, Abdul Jabbar bai yi fici-fici da shi ba, sai da muka tsaya muka nuna masa yatsa a dagan. Kowa a cikinsu wallahi bayan mu ya biyo, kuma duk wanda ya kai labari mu muka kai shi. Amma kuma mun fahimci cewa ba ma Allah suke aiki ba, ba wa manzan Allah suke aiki ba, suna yi ne domin biyan bukatan ƙungiya da kungiyanci. Ka duba yadda yake ƙungiya ka ne da shirka kaza kaza, amma yau yan ƙungiya sun zo sun haɗe lif guri guda. Rarraba suna suka yi domin su ɗibi zuga. Majalisar naka ce, ka zazzage mana bayani a ba da kariya. Burhanuddin hujja ya dan haka taken wannan zama shine muƙabala ba gudu, muƙabala daram daram. Akramakallahu, faltatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورد الله الذين كفروا بغيظهم نالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Yan uwa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duniya ta tabbatar da cewa mu wallahi duniya ko makiya san mu masoya annabi Muhammad. A cikin minti 10 da Shehu Junaid ya ce akwai nukudoti guda 10 in Allah da zan. Na farko abin da yake tabbatar da cewa mu masoya annabi Muhammad ne shine sa'ilin da wannan wanda har ka rasa wani irin suna da ka bashi, amma akwai wata kalma wanda ba mu cika faɗa ba, amma amun afuwa zan faɗa a kansa. Masa la'ananne kaga ta kasa, amma wallahi kafiri ne. Wallahi kafiri ne. To abin da yake tabbatar da akwai abin da yake tabbatar da mu masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da wannan mutumi ya fito ya faɗi wannan magana, kaf ba mu yi mitin ba fa, kaf duka social media masoya annabi Muhammadu kaf muka dinga magana, muka bakin, muka kuma kira gwamnati da kyakkyawan murya akan ta ɗauki mataki. Wannan shi yake tabbatar da cewa damuwar mu annabi Muhammadu. Abu na biyu, kafin fa ya je kan annabi, kamar yadda duk shehunan jera shehunanmu, amma ban yi tsammanin kai babu ma wanda ya zo yake magana kan cewa ka taɓa Shehu Tijjani. Gaba ɗaya sai muka ajiye wannan mashaya namu, muka tafi ainihin yadda suka kai mu gun annabi Muhammadu. Wallahi gaba ɗaya ma kai ka ce bai taɓa ma shehunanmu ba, amma muka gwada ba su ne damuwanmu ba, can annabi Muhammadu. Wannan shine hujja na biyu. Hujja na uku, sa'ilin da gwamnati ta yi ta ka amsa kiranmu cewa da a yi muƙabala, wallahi zuciyoyinmu kamar nono fari faddan munna, wallahi mun san lokacin binne shi yayi. Sa'ilin hujja na huɗu, lokacin da aka ce an janye jiya kenan da daddare da labaran cikin bakin ciki, sabila da abun bai mana daɗi ba.
A ci gaba.
Hujja na biyar da yake tabbatar da soyayyarmu da annabi Muhammadu shine lokacin da ɗan uwanmu a da, shine Malam Abdul Jabbar. Ai kowa ya san da sufi ne. Lokacin da ya zo ya balle ya fara taɓa darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muka fito muka yaƙe shi, har ya kai ma wasu suna kiran mu 'yan maja. Muka ce maja akan annabi Muhammadu, madalla da wannan maja.
Sosai.
Eh, fa ni'ma biha, madalla da irin da maja akan annabi Muhammadu. Wallahi ko kirista ne ya zo, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ba ma nadama har yanzu.
Abin da muke nema kenan. Wannan har yanzu kuma ba mu dama, kamar yadda Shabul Fatih da zai faɗa. Wannan haka yake, kamar yadda yanzu dami ƙwarai da gaske, kamar yadda yanzu dami maja da yan shi'a mu yaƙe shi.
Kwarai da gaske.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya taɓa annabi.
Sallallahu alhamdulillah. Wannan abubuwa guda biyar tabbatar da ashe ba wai muna yin wannan abun da son zuciya ba ne. Dan uwanmu ne Abdul Jabbar a da, amma ka muka zo muka kau da komai sanda muka ga Allah ya kunyata shi. Nasir ne yake ce akwai lokacin da ya ce shi bai, akwai wani dan uwa ne ya taba ce shi bai Tijjani ne, wanda ya fito ya faɗi magana akan Sayyidina Umaru. Wallahi nan muke ƙara godiya wa Allah, mu tafiyan wala ba na san zuciya ba ne. Haka muka fito shi ma muka hana shi sakat, muka shafe shi, ya fito shafin Sarki Zaki ana cikin program, wallahi ya giya ya ɓace.
Muka shafi.
Akai akai ya dawo, ya yi gaiba, ya shiga gaiba, wallahi ya ɓace.
Yayi gaiba.
Akai akai ya dawo, ya kai Buba ci shafin fati ya ɓace.
Wannan ai ba gaiba ba ne, gaibu ba ne aka
Ku duba fa, ɗan uwanmu ne wanda yake ce dawo shi ba Tijjani ne.
yana zuwa yana Shehu Ibrahim, Shehu suna ɗauka wai da za su yaudare mu da wannan.
Eh, ƙwarai sun ɗauka za su yaudare mu da wannan, wanda yake tabbatar da cewa mu fa tafiyan mu akan annabi Muhammadu. Wallahi kowane ne ya fito da mu zara kansa kali mu sara kansa. To alhamdulillah, wannan janibin mu kenan. A janibin su abin da yake tabbatar da cewa wabiyawa makiya annabi ne shine abin da ya faru a duniya, duniya ta gani. Dama an gini wahabiya akan kin annabi Muhammadu. Dan Abdulwahab, Muhammad dan Abdulwahab ba wani abu ya zo da shi ba illa kin annabi Muhammadu. Lati wannan ya ce bai, wallahi da yake sara kansa ya saka akai. Dan Abdulwahab shi ya wannan barna. Abubuwan da ya yi dan Abdulwahab shine ka gani yan Boko Haram ɗin nan suke kwabo da kwabo, kuma wa'innan da za su samu dama wallahi su mana kenan yanka mu da su.
Sosai su ne.
Kaga ƙwarai da gaske wannan shi yake tabbatar cewa su makiya annabi ne, sabiya dama ainihin wabiya akan ta aka dora. Abu na biyu, kamar yadda yanzu Shehu Junaidu ya sa mana muryan shugaban shari'a commission, kuma ya yi ƙoƙari alhamdulillah, Malam Mustapha Baba Ilela, amin, Allah ya saka masa alheri. Ba su fa yanke da a yi ba sanda suka nemo kowane janibi an ji ya ce da sallama ɗaya, da sallama biyu, da sallama ina ne.
Su ma sun faɗa a takardar da suka rubuta.
To ka gani su ma sun faɗa da su fa aka yi zama suka tabbatar, kuma ga Shabul Fata ya sassa muryan yan uwa, aka tabbatar da gafa wannan ya yi ta'addanci ƙwarai da gaske.
Malaman su ne na sa.
Shine nake nufi malaman su ka sa muryan su suka tabbatar da ya yi ta'addanci.
Aka kuma yi magana da a yi zama da shi. Amma abin da yake tabbatar mana cewa su makiya annabi ne, sai da aka shirya komai tare da su, sai da aka zo da a yi zama washe gari akan yau kenan. Kawai sai gashi sun jawo suna zamewa, sun yi takarda, wai suna cewa wai tauhidi ne, kamar yadda Sheikh Nasir ya faɗa, duk tauhidin da za ta taɓa darajar annabi Muhammad, to Allah ya tsine mu wanda ya zo da wannan tauhidi. Abin mamaki, suka fito duniya kai wata takarda na munafunci, wai suna ishara ma commission, ma shari'a commission, wai ku duba ka gani, wai mas'ala ne na tauhidi, wai bai wuce a kira shi da ku ba aka yi zama da kuna ina ne aka yi zama din. Kuma abun mamaki suka zo, abin da ke tabbatar da cewa su makiya annabi Muhammadu ne, bayan sun janye ya ce ba dai nemi taimakon annabi ba, sai gashi ya je ya ɗibo wasu 'yan iskan gari, kamar yadda Shauladi ya faɗa, ya ɗibo 'yan iskan gari wasu la'anannu, wai suka zo. Wallahi ko ya ki ko ya so, taimakon su ya nemo. In ba haka ba, da me yasa ba zo Baucin ba? Me yasa ba zo masallacin san ba? Amma da wanda ya tabbatar maka da makiya annabi Muhammadu ne, kuma kamar yadda duk shehunan mun nan suka faɗa, su ce malama jaja, ka duba ba yadda shi wannan otoron wani wanda yake tabbatar da cewa ni abin da na yi nazari a kansa kaf da na kalle shi wannan otoron, yawwa, ko da yake kan na dinga kiran sunan anguwa ne Otoro a Kano, to Baffa Otoro. Wato shehu ai Otoro ne da Shehu Nasiru yana gyara mun suna anguwa, ya ce akwai ba ya kamata in yi tasrifi ba. To abin da yake tabbatarwa wannan mutumi da shi, ni na taɓa faɗa, da shi da Dr. Jakin, wallahi dukansu dan yi rantsuwa ba 'yan halal ba ne, wallahi 'yan zina ne. Ina da wallahi 'yan zina ne. Sabila yanzu akan annabi Muhammadu, yadda za ka san wabiyawa makiya annabi ne, mutumin da ya faɗa wa duniya wannan maganan, ga muryan ga komai, ba he mun sa ba, afwan, ko a sashe tafiya da lokaci. Yawa, to yawa ya faɗa masa, amma wai yanzu akan taɓa annabi wai sun zo sun yi maja, wai sun zo gidansa, kuma ya ce ba son taimakon manzo Allah, sai gashi ya je ya ɗebo taimakon ƴaƴan zina, wai sun zo wai sun kwana a gidan, su ne da muƙabala, su ne da su kaza, kamar yadda Shehu Ladi ya faɗa. Wallahi wa'annan ba su kai ni ayi muƙabala da su ba. Wallahi kaga limaman Maka, wallahi maka in dai akan annabi Muhammadu ne, na rantse da Allah in muka zauna da su, wallahi sai sun ɗibi kashin su a hannu, wallahi. To wannan shi yake tabbatar da cewa wahabiyawa makiya annabi Muhammadu suka zo suka janye da su aka yi. Kuma ita kanta abin da ake ta magana rashin ladabi da yima annabi din, yake cewa bayi san taimako kaza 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 din. Ka san a irin magana suke cewa wai tauhidi tauhidi. Yanzu da mu je masallacin su iyakan mu nan malaman nan, afwan, mu je mu ce musu to ba ma ba da mu ce musu mu mataimaka Allah ne. Ha gayyafa Qur'ani ya ce ku zo ku taimako wanda kai imani, ku zama mataimaka Allah. Allah ma ana taimakonsa. Ballantana in tansurla yansurkum wai sabbita kadamaku. Amma wai ku zo wai mutum ya buɗi baki ya faɗi wannan irin magana wa annabi Muhammadu, amma wai ku zo abun kunya wai a ce kun taru wai kuna bashi kariya. To mu kiran da muke mu gwamnan Bauchi, to mu muna haɗa ka da girman Allah, babu wani siyasa a cikin wannan magana kamar yadda muka faɗa wajen tafsirin, babu wani siyasa a cikinta. Kai musulmi ne, annabi ko da ka kalla, kuma muna maka kyakkyawan zaton ba ka san wani halitta da ya wuce annabi Muhammadu. To gaskiya ta yi halinta. Wannan muƙabala ko ina ya tafi, ko bangon duniya ya tafi, wallahi tallahi a je a nemo shi, sai an yi zama. Mun gode wa shari'a commission, kuma kamar yadda Shehu Junaidu yake faɗa, wannan majalisi muhadara sunanta muƙabala ba gudu ba ja da baya.
Tana nan daren daren. To sai haka a nemo shi a zo a yi zama, in ya gagara kare wannan rashin ladabi da yau annabi Muhammadu, dan girman annabi Muhammadu ka rushe masallacinsa.
A filla kansa dai tukuna.
Yawwa, na biyu Shehu ya ce a fille kansa dan girman annabi Muhammadu, kamar naka babu abin da zai same ka yi alkhairi. To yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu akan ba mu ji ba mu gani, wallahi ba mu ji ba mu gani, kuma duniya ta tabbata tun mu masoya annabi Muhammadu. To Allah ya kara mana fatai wannan tawaga na wa'innan manyan malama, wa'innan komandodi na yaƙi ga makiya annabi Muhammadu. Allah ya ƙara ƙarfafa mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Muƙabala, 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 ba gudu, ba gudu. Alhamdulillah, Sheikh Burhan. Mun gode, Allah ya ba mu taimakon annabi. A ‘yan uwa, a taƙaice lokaci ya riga ya tafi, kuma alhamdulillahi wannan shine abin da yake akwai dangane da wannan batu na muƙabala. Kuma kada ku ji haufi, gwamnati tana nan akan wannan al'amari, mahukunta suna nan, duk masu mutunci masu daraja, shugabannin gari suna tare da wannan al'amari insha Allah. Amma waɗanda ake a ɗauko su haya su zo Bauchi su tada hankali, su san cewa Bauchi ba karaman sauran garuruwa ba ne. Bauchi za ta zame muku ramin kura. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba za mu tada hankali ba, amma abin da muke faɗa muku shine Bauchi za ta zama muku ramin kura. Gwamnati idan ta shirya abunta ta ce da wane da wane da wane da a zauna, ba ku isa ku zo ku ce kun hana ba, ba ku isa ku je ku tara gurin ku ce da wane da a yi ba da wane za a yi ba, ba ku isa ba.
Wannan haka
Saboda haka shawarin da muke baku shine ku nitsar da hankalinku. Idan wannan tsohon birin ya gagara komai, to daga nan kuma a san matakin da da a ɗauka a kansa. Kuma akwai abin da Sheikh Muhammad Nasir ya faɗa, wanda yake ganin wannan da arha to ya fito ya faɗe ta shi ma, wanda yake ganin ta da arha ya fito ya faɗe ta shi ma. Zan yi magana a cikin minti 3 zuwa 5 sai mu rufa wannan taro gaba ɗaya insha Allah na gaba, wanda ni shine a kusan ni duka na yi ta kawo abubuwa a tsakani. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. A wannan hujjoji da malamai suka bayar hujjoji ne da a ko'ina ya isa hujja shararanci da wannan cin zarafi da batanci ga manzan Allah. Sannan wannan magana da ya yi na cewa ba za a nemi taimakon annabi ba, shirka ne, to wannan ya jefa sahabbai cikin shirka, ya jefa tabi'ai cikin shirka, ya jefa tabi'u tabi'ina cikin shirka. Domin zan faɗo adadi guda uku daga magabata, musamman a zamanin sahabban manzon Allah, da suka kira annabi suka nemi taimakonsa. Amma in za a lissafo tatattun zaɓaɓɓu a sahabban manzon Allah na gaba-gaba, ba wani littafin da zaka je ka ɗauko na hadisi ba za ka samu hadisinsu ba. Na farko ya zo cikin Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari a cikin hadisi na 967, hadisin wani sahabi da suke zaune da Abdullahi Ibn Umar, sai kafan Abdullahi Ibn Umar ya ƙage, kaman kafan ya sagale kenan, yayyaye miƙe kafan ya gagara. Sai ya ce ma Abdullahi Ibn Umar, ambaci sunan wanda ka fi so a ranka. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce Muhammadun Rasulullah. Shi kenan kafa ta sake ta ware. Ba sunan Allah ya kira ba lokacin, sunan annabi ya kira, saboda ya san Allah yana yi dan annabi. Ibn Taymiyya ma ya kawo wannan hadisi cikin Alkalimut Tayyib, ya kawo shi, ya kawo a shafi na 88, kuma hadisi ne ingantacce. Bukhari yana da shi a cikin Al'adabul Mufrad, hadisi na 967.
Wai aka kalla Albani da ya kasa Musa hadisin sai ce wai al'adar Larabawa ne.
Kaji Albani da ya kasa Musa hadisin sai ce wai al'adar Larabawa ne. To addinin Musulunci kan da ya zo bai yaƙi al'ada ba? Ai babban abin da addinin Musulunci da ya zo ya yaƙa shine shirka.
Idan kuma Abdullahi Ibn Umar ya zama mushriki, to muna so mu tabbatar da wannan domin mu ƙara ta cikin maudu'in da za a tattauna. Na gaba, ya tabbata a ranan Yamama, taken yaƙi, yaƙan ahlul ridda da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, taken yaƙi shine ya Muhammada wa Muhammada, ma'anansa shine ya annabi ɗauki, ya annabi ɗauki. Wannan ya tabbata annudba, wannan ya tabbata, ka duba tarihu Tabari mujalladi na 3 shafi na 294, ya kawo wannan istigasan da Khalid ibn Walid yake yi a gurin yaƙi lokacin da musiba ya game, yake kiran sunan manzon Allah. To gashi sai da Abul Fati ya ce sayyidatuna Fatima lokacin da sayyidina Rasulullahi ya yi wafati, kuka ta yi tana ta ce wa abata, wa abata, wa abata, ya kai babana, wayyo babana, ka taimake ni babana. Tana kiran manzon Allah a lokacin kuma su ne a gidansa aka saukar da tauhidin, mababanta aka saukar da tauhidin, kuma duk duniya babu wanda ya kai ta daraja bayan annabawa take yin wannan magana. Bada'atun nabi sal ummu abiha. To wannan istigasan Khalid ibn Walid a Yamama lokacin yaƙin ahlur ridda ya tabbata. Ibn Kasir ma ya zo da shi cikin Albidaya wa Nihaya mujalladi na 9 shafi na 465. Ibn Asir ya kawo shi cikin Alka da 21. Suna kiran sunan Annabi Muhammadu lokacin da guntsimin yaƙi ya kai yadda ya kai. Na ƙarshe, rigan annabi, jubba, jubban manzan Allah. Wannan hadisi ne ma na Muslim, hadisi na 2069. Rigan annabi jubba kaman a baya take, yana gurin sai da tuna Aisha. Sai da tuna Aisha ta ce bayan sai da tuna Asma'u ta ce bayan wafatin sai da tuna Aisha sai na tura aka kawo min, ya zamo yana gurina. Sai da tuna Asma'u ta ce ba wani mara lafiya ruwan rigan sai mu ba wa maras lafiyan ya sha. Ya ce ta ce nastashfi biha inda Allah, muna neman warakan cutanmu da jubban annabi a gurin Allah in muka sha ruwan rigan jubba riga, kamar yanzu a ce wannan babban rigan misali a jiƙa shi da ruwa a sha. To rigan annabi suke jigawa, suke neman taimakon Allah da rigan manzan Allah. Allah ya tsine ma wannan ja'iri a jikin rigan manzan Allah. Yau kuma idan da su dawo a raye a ce musu ga wani yana ce annabin ma baya neman ɗaukinsa, to kuwa ina tsammanin sai sun yi musula da shi. Saboda haka mun gode ma Allah.
Dan Allah ku je ku yi bahasi, ku tabbatar da cewa ku jahilai ne.
Adadun nujumi wal kawakib.
Wato su ma dai su yi haƙuri, ina tabbatar musu yanzu a kaddara ce ban tsallake ba, na tabbatar in zai kawo 1000 na san sai na kawo 999 dan na ci na san su, na san me zai kawo.
Allah to wai Wannan Wannan
Jahili wai ka zo ya ɗauko wani littafin Ibn Taymiya ko ga wannan littafin. Da Allah kafin Sheikh Junaidu ya rufe ko da ke karasa sai a yi wannan kiran, kai sai ka yi mana. A magana ce guda mu fara da wuri ƙarfe 8:30, kar a dinga zuwa yadda mutane suna zuwa sai ana karatu wasu suna shigowa. Kowa ya daure ya halatta, za a je insha Allah. Mun yi ta baje koli kenan akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai duniya ta gane makiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mu in Allah ya yadda, Allah ya yadda manzan Allah ya yadda mu masoyansa ne na gaske. Barkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah lokaci yayi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Muhammadur Rasulullahi alaihi salam. Allah, mun jaddada imanin mu, mun haɗa annabi da Allah, ba wanda zai iya raba annabi da Allah, ba wanda zai iya raba annabi da Allah.
Wanda ya ce zai raba su ya bar musulunci.
Wanda ya ce zai raba su ya bar musulunci, ya bar musulunci. Kamar yadda shi Abul Fati ya tunatar, muna kira zuwa ga zaman lafiya. Dan Allah dan annabi, kar wani ya ɗauki doka a hannu, kar wani ya yi wani abu na tada hankali ko tada husuma. Mu nitsar da zuciyanmu, mu ci gaba da roƙon Allah. Muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, muna roƙon Allah, Allah ya yi nusra ga manzon Allah a wannan daga, kuma Allah ya karfafi waɗannan dakaru na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan ba mu Sheikh Nasir ya yi minti 1, sai ya ba mu imamu ya rufe mana da addu'a.
Ni ma da zikiri ne sai. Ka san yayi zikiri yayin ji kamar kishi da ya motsa. Domin ni ne zakirin ciki. Kuma wannan
wani da Allah yake so ya kore shi a hadaransa ya ce, malam kana ta mun zikiri a kunne na.
Sai ya ce to ai na ga shedan ne. Wannan tunatarwar da Sheikh da yayi yana da muhimmanci. Da Allah maganar ƴan uwa mun san an fusata, amma a yi haƙuri. Ya ci abin da ya sama muke ta kiran yan nan. Allah sallama Allah ya tsarkake shi, amma da Allah ya uwa a yi haƙuri. Ko muna ƙara jaddada godiyar mu wasu shari'a commission baki ɗaya da gwamnatin jihar Bauchi. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulallah. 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 Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu,
Wane ne manzanku?
Annabi Muhammadu. Wane ne annabi? Annabi Muhammadu. Wane ne da'iru? Annabi Muhammadu. Wane ne hadi? Annabi Muhammadu. Wane ne nasiru? Annabi Muhammadu. Wane ne mujtaba? Annabi Muhammadu. Wane ne fatihu? Annabi Muhammadu. Wane ne miftahu? Annabi Muhammadu. Wane ne Ahmadu? Annabi Muhammadu. Wane ne hadi? Annabi Muhammadu. Wai wa kuke so ne? Annabi Muhammadu.
Wane ne mai baku?
Wane ne mai baku? Imam zai rufe mana da addu'a. Imam zai rufe mana da addu'a insha Allah. Kuma kamar yadda aka faɗa, gobe in Allah ya kai mu da akwai muhadara a can masallaci insha Allah. Masallacin Mu'assasatul Anwar.
Za ku ga sanarwa gobe da yamma insha Allah.
Da ku ga sanarwa gobe da yamma insha Allah. Mu'assasatul Anwar da yake anguwan Sabana, Madina Kwatas.
Madina Kwatas, Sabana.
In Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Imam ya mana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم. Kafin mu yi addu'a, muna farawa da godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara waɗannan manya-manyan gwalagwalai suka halarci wannan masallaci namu mai tarin albarka, suka zo suka yi muhadara don kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna fata Allah ya maida su gida lafiya, ya saka su da alkhairi. Allah Ubangiji ya zamo Wato ya yi riko da hannunsu dangane da wannan yaƙi da suka saka a gaba na kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake su. Kuma muna kira ga 'yan uwa, kamar yadda ake faɗaɗa maganganun da dama, ake jejjefa maganganun, wa matsalan ba a guraren da ake jefa ba ne matsalan take. Wato matsalan inda muke ƙara ankarar da mutane, so da dama maganan tauhidi ba shi aka kawo ba. Maganan nan dai da aka ce kowa nan nan, wannan koɗin nan, wallahi duk wani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko duk wani ɗan halak, ko ubansa ne aka ce masa ko babanka, dole hankalinsa ya tashi. Lallai ba mu ji daɗi ba maganan ɗaga wannan zama da aka yi, don wallahi ɗazu nake gaya ma wani, jiya ban samu bacci ba sosai. Daga cikin abin da na yi, na yi mafarki saboda kwanciya da ɓacin ran wannan abin da na yi. Wallahi ni da kaina na ɗauke shi a bayan mashin na kai shi wajen zaman nan. Na gaya ma aboki na ɗazu da mu je wajen tafsiri. To saboda haka shi wannan lamari duk wani mumini mai imani dole hankalinsa ya tashi. To saboda haka muna fata iri-irin waɗannan mutane Allah Ubangiji ya kunyata su, ya mana maganinsu. Wallahi taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne wanda duk wani musulmin kirki dole hankalinsa ya tashi. Kuma in dai ce wane, to ba a nuna yana da mutunci. Idan da an janye maganan an yadda kuskure ne, to sai a san yadda za a yi a sasanta. To amma har yanzu ana nan, har ma kira ake yi a ce ku ƙara faɗa in dai wane ne ba a nema. Wannan matsalan babba ce, muna fata Allah ya mana maganinta. Allah Ubangiji ya taimaki waɗannan jagorori. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake damunsa Allah ya yaye masa. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli, Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala Muhammad, salli ala Muhammad, salli ala Muhammad, salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Fatiha da salatul fatihi. Rahman Rahim, Maliki yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina.